بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين.
نعم.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك، قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم؟
نعم.
بلى ورسلنا لديهم يكتبون. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله.
نعم.
وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله، فأنى يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون. فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون.
بارك الله فيك وفينا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau mun ini 20, muna dare na 21 ga watan tara, watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, a cikin wannan masallaci mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara albarka a rayuwarmu. Allah Ta'ala ya datar da mu. Yau yana cikin dararraki waɗanda ake sa rai daren Lailatul Qadr. Ana sa rai, ana tsammani daga yau ba wasa. Dama musulmi yana cikin watan da bai gadi wasa ba, ballantana yana neman rahama a wurin Allah. Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan goma na ƙarshe ya shigo, shadda mi'zara wa ahya lailahu wa aikaza ahlahu. Annabi yakan raya dararraki na goma na ƙarshen Ramadan, yakan ɗarma ɗamara, yakan ƙara himmantuwa da ibada da kuzari, yakan tada iyalansa. Sai mu yi koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. Waɗanga dararraki na ibada ne, na yawan neman gafara ne, na neman falala ne, saboda cikinsu ne ake neman wannan dare mai tsada, mafi girma daga cikin dararrakin shekara. A cikin shekara ba wani dare mai daraja, mai falala, mai rahama kamar daren kaddara. Yau na cikin witiri wanda ake sa rai 21. Watakila gan mutum ya je ya yi wasa ya ce sai 27 na gwamnati, ba mamaki yau ne, ba mamaki jibi ne, ka je ka kwanta sai dare na 27, ashe an gama. To ala kulli hal, mu yi ƙoƙari da himmantuwa. Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta yi tambayar ma'aiki alaihi salatu wassalam, waɗannan dararraci mi ya fi dacewa na faɗa bayan tsayuwa da sallah tahajjudi? Annabi ya ce, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Tun yawaita haka da astaghfirullah, la haula wala quwwata illa billah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kowane dare in kana iya har ƙarshen Ramadan, yi sadaka, yi alkhairi, karanta Qur'ani, dan kai dace da wannan dare ya iske ka yi ma Allah ibada, sai a rubuta ka, ka samu lada wadda ta yi ibadar shekara 1000 kana bautan Allah. Allah ya datar da mu. Abu na gaba, akwai musabaka wadda ake yi a television Bonferai. Sun ce a sanar da al'umma suna neman tallafi da taimako, saboda ƙarshen musabaka akwai abubuwa da ake ba waɗanda sun ka samu matsayi. To suna kira ga dukkanin al'ummar duniya, wanda ke da abun taimaka sai ya je can Tele Bonferai ya kai musu kai tsaye a can. Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma asusun marayu yana buɗe. Muna 21, gobe za mu tambaya nawa an ka samu. Kenan waɗanda ba su sa wani abu ba, asusun yana nan. Kuma sallah ta kusa, marayu hankalinsu na ga iyayensu, ga tuwahin sallah, ga takalman sallah. To mu yi ƙoƙari mu yi alkhairi, balle waɗanga kwanuka masu tsada. Kowane dare kana iya sadaka, ka ce wanga a ba marayi, ka sai takalmi na budurwa ko na samari daga shekara 10 zuwa ƙasa, ka ba da da niyya kyakkyawa. Allah Ta'ala ya datar da mu ya rabbal alamin. Muna cikin Suratul Muminun, inda Ubangiji Ta'ala ya ba mu labari game da waɗansu bayi wanda za su yi hasara a ranar kiyama, waɗanda ba su da rabo saboda sun ƙaurace ma Allah Ta'ala, ba su saurari saƙo na Allah ba, sun yi tawaye ga dokokin Allah. To a cikin wutar jahannama za a shigar da su, saboda an yi musu awo ba su samu Dace ba, ba su yi sa'a ba, ma'aunin bai da nauyi, zunubinsu ya yi yawa. Babba hasara kenan a zo a yi ma mutum awo ya shiga cikin ɗimuwa da musiba, kamar yadda Suratul Haq Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labari. Sahu na farko muminai ne, an ba su littafinsu a hannun dama, suna ta jin daɗi. Allahu akbar. To waɗanda ba su yi dace ba, zunubinsu ya rinshayi hasanatikinsu. Allah ta'ala ya ce, fa amma man utiya kitabahu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Na'am.
إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه. يا ليتها كانت القاضية. ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين.
Kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labari halin mutane a ranar kiyama. Mutanen harko 'yan ɓangaren dama wanda sun ɗauki guzuri tun a nan duniya, za a ba su littattafansu a hannunsu na dama, suna ha'u muqra'u kitabiya. Malam, sai ka yi aiki ka nemi rahamar Allah. Biya ne za a yi a ranar kiyama. Biyan kuma aikinka da ka yi a nan duniya shine za a biyanka. Ba a ɗauko aikin wani a saka ma, ba a ɗauki laihinka a ɗora ma wani. Abun da ka aikata shine biyanka a gobe kiyama, saboda adalcin Allah. Waɗanda sun samu dama tun a nan duniya sun bi Allah, suna kyautata zaton za mu haɗu da rahamar Allah, sai ga rahama kuma. To suna cikin rayuwa wadda malam ba irin rayuwar, ga daɗi ga ni'ima, Allah ya yarda da su. To waɗancan kuma 'yan duniya wanda sun armi duniya, sun zamna a cikinta, sun amince mata, sun maida gidan duniya nasu ne, sun aikata duk abin da sun kaga dama, ba su son zancen Allah. Allah ya ce waɗanda an ka ba su littafi da hannunsu na hauni, malam raki da kowa a hilin kiyama. Dibo misali gashi a duniya an yi examen, kowa na sa rai ya samu sa'a wurin hitowa, hitar da sakamako, wanda ya haɗi wani suma zai yi. Duniya kenan. Haɗuwar lahira ita ce babba hasara. Mutum ya zo a ƙiyama bai samu kanshi ɓangaren 'yan dama ba, to shi kenan. Dan shi Allah ya kira su a nan, su ne waɗanda khasiru anfusahum, sun yi taɓewa, sun yi hasarar rayuwar, ba ta umfana musu komi ba. Rayuwarsu dabba ma ta hi su jin daɗi, saboda dabba ba a yin huta da ita. In an yi sakayya tsakanin dabbobi, sai Allah ya ce to ku kasance turba, ku koma ƙasa. Kahirin da ya ga huta, huta za a kai shi, sai ya yi gurin ya ce dama shi ma an maida shi ƙasa. A ce la, ai an halice ka ne don ka yi bauta, Kuma an gaya ma manzanni sun zo. Fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ma aghni anni maliya halaka anni sultaniya. Zai tuna da matsayi, dukiya, ina da kwanti kaza, kowace ƙasa ina da asusun ajiya, ba su umfana mini komai ba. Dogarai, dangina, da dai a ce ba a yi wannan tashi ba, da dai a ce bayan mutuwa ba tashi, da dai a ce daga mutuwa shi kenan ba a haɗuwa da Allah. Yana cikin waɗannan maganganu Allah zai ce mala'iku ku kame mini shi, ku ɗarme. In Allah ya umarni, Allah kaɗai ya san adadin mala'ika dubu nawa ne ke ƙwazo da gaggawa wurin zartar da hukuncin Allah akan ɗan adam shi kaɗai, saboda ya taɓe. Shi tunani yake maganganun da ya yi, ashe dukiya ba ta da amfani, ashe matsayi bai da amfani in ba a bauta ma Allah ba. Yana tunanin a tausaya mai lokaci Allah zai ce khuzuhu fa kullu, mala'iku su kama shi. Allah ya ce to su ɗarme shi. Igiya ce ta ƙarhe ta huta wanda tsawonta malam zira'i 70 na mala'ika, a ɗarme shi da kyau. Allah ya ce to a tura shi cikin jahim. Sakamakon Allah ya ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim, bai yi imani da Allah mai girma ne ba. A duniya kawai ya yi tunanin a kwanta, a tashi, a yi abinci, a ci abinci, a sha ruwa, a shakata, ya mance da haɗuwa da Allah. Ya jayo makanshi bala'i. Wallahi duk wanda ke raye a duniyar ga ya san cewa yana da babban aiki a ranar kiyama, dan za a yi masa hisabi. Zai zo gaban Allah, za a tambayarsa kuɗin duniya, iskan duniya, kyalkyalin duniya, mu maida su baya, mu sa umarnin Allah gabanmu. In Allah ya ce kaza, to mu tilasta rayukanmu mu yi bakin gwargwadonmu. Dan shi Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man khaffat mawazinuhu
فمن خفت موازينه فأولئك فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Allah ta'ala ya ce wanda ma'auninsa ya yi nauyi da kyakkyawa, karatun Ƙur'ani, sada zumunta, kyautatawa, zaman ƙwarai da iyali, zaman ƙwarai da makwabta da iyaye, an ɗora sikelin sana cike da tauhidi. Allah ce to waɗanga su ne masu rabo. Allah ya sa mu ciki. Kaga mai rabo wurin Allah ba shine ke da gidajen kansa ba da motoci, la, mai rabo shine mai bin Allah. Wanda kuma khaffat mawazinuhu, ma'auninsa bai da nauyi. Subhanallah. Fa'ula'ika allazina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun. Allah ce to waɗannan su ne sun ka taɓe, sun kai hasarar rayuwarsu, kuma cikin jahannama za su dawwama. Talfahu wujuhahumun nar, huskokinsu malam wuta na shiga tana ƙona huska, saboda in Allah na son ya azabtar da ɗan wuta, wuri mafi daraja ga ɗan adam ita ce huska. Dan shi a sunna ba a bugun mutum da huska. To can ake ware ƙone su, ake tarbansu da liyafa na azaba. A cikin suratul Kahf Allah ya ce duk lokacin da 'yan wuta za su shiga wuta, malam ga kishirwa, suna da buƙatar su sha ruwa. Ba abu mai wahal da ɗan adam kamar rashin ruwa. Mai azumi ma duk wani abinci manta da shi, ruwa sun yi kima da tsada a rayuwarsa, kishirwan nan. To 'yan wuta dama tun cikin kabari an mace su, an gallaza musu, an azabtar da su. Allah ce wa in yastaghisu
إنا أعتدنا للظالمين نارا بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Allah ya ce mun tana da wutar jahannama ga waɗanda sun ka mutu sun ka dawwama cikin sabo. Wutar bala'in tana gewayensu, kowane lungu azaba ne, a ƙasan shimfiɗa ne na jahannama, saman kuma rihin bala'i na huta ne. Ba inda suke samun sassauci a cikin huta. In sun nemi taimako ruwa suke so, sai a kawo musu ruwa kalmuhul. Malam, ga tsahi, ga bala'i, ga musiba. Zabar maki da wai habaici a nan duniya yana iya unhwani, wai har dungo ba jau. Ba na lahira ba malam. Na lahira zahinsu ba wanda ya iya sanin adadin bala'insu. Ana kusantar da wannan ruwa ga huskoki, duk wani nama da tsokar da ke ga huska zubewa take. Wuta na shiga tana cin naman huskokinsu. Talfan wujuhamun nar wa hum fiha kalihun. Malam, naman huska duka babu shi, haƙura a cije. Haka 'yan jahannama za su shiga suna ta kowa, suna ta kirari. Mala'ika ko sauraron su bai yi. Kuma kowane kware da gwargwadon irin bala'insu. Akwai ramen da shi bala'insa ba kamar irin bala'insa a cikin wutar jahannama. Lungu-lungu ne. Akwai wanda a daka ce za a yi mai ta huta, a sashi, a naɗe shi, a kile shi, bai ƙara hita. Wani kuma ƙarhe za a yi masa kamar na guga na hutar jahannama, ana goge huskarsa saboda ya tara dukiya bai hidda haƙƙin Allah ba. Ana gogar huskarsa da naman jikinsa, ba mutuwa. In wuta ta canye naman jiki sai a ƙara sabanta mata wani nama sabo, rai na nan cikin azaba. Haka suke kowane lokaci, guduwan wa ashiya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin wallahi laihin nasu ne, rishin ji da rishin ɗoka da rishin gyarawa shi ya kawo su a nan. Shi Allah bai nuhe su da haka ba. Ubangiji ta'ala ya ce alam takun ayati tutla alaikum.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Allah ta'ala zai ce da su alam takun ayati tutla alaikum, shin ayoyinmu ba a kasance ana karanta muku su ba? Ba an yi muku wa'azi ba? Ba ana kiran ku zuwa ga bin Allah ba? Dole su ba da amsa. Ba ku taɓa jin wa'azi ba? Ba ku taɓa jin makaranta ba? Dole su ce na'am. To ya kun kai? Sai to mun tunaninmu wannan wa'azi ba haka ne ba, tunaninmu makaranta rashin aiki ne. To ba musulmi a duniya, ba wani ɗan adam a duniya face ya samu kiran Allah. Ana kiran mutane, balle ƙasashenmu, ƙasarmu Niger, irin yadda ake wa'azi, mutum ya mutu ya koma ga Allah, mi zai ce ma Allah a ranar kiyama?
Ba wani musulmin da bai da wa'azi a salular shi, babu shi. Babu musulmin da bai taba ko a istati bai yaji wa'azi. To abun tambaya ne, alam takun ayati tutla alaikum, shin ba an kasance ana karanta muku ayoyinmu ba? A Zumar Allah ya ce sai an turo da 'yan jahannama ana shaye da su, idanu jawur da kishirwa, sai a ce to ku tsaya nan mana. Alam ya atikum rusulun.
ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Sai an tambaye su. A Suratul Mulk ma akwai irin waɗannan ayoyi, dole sai an yi tambaya, wai dan ɗan wuta ya gane bisa adalci ne da cancanta za a yi mai azaba. Alam ya atikum nazir.
ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا وكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Hikimar tambayar shine zunubin da ya sa za a sa su cikin wuta, saboda shi za a tambaye, ba ku taɓa jin an ce Allah ya haramta shi ba? Safin bokaye, ba ku taɓa jin annabawanmu da magadansu sun ce tsahi musiba ce? Za su ba Allah amsa. Dole su ce wallahi mun shi, tunanin kawai mu ce wasa ce, tunanin mu ce lahira mai rabo ke samu, tunanin mu ce mu mutanen ƙwarai ne. Mai sa mensh an mutu da shi sai an yi tambaya, saƙon annabi bai iso ba? Babu wata mai sa shi ɗan Nijar wadda bata san haramcin shi ba. Da mai saidawan, babu wani wanda kasuwancinsa mai wanda ke hidda yanayin watar jiki ya maida ta kala hwara da kaza wanda bai san da haramun ne sana'arsa ba. To me yake jira? Sai ya je a tambaye sa alam ya atikum rusulun, sai ya zo kiyama a tsaye masa alam ya atikum nazir, sannan ya ce mi ka bari tun mutuwa bata zo ba, ba a yi ma Allah dubara. Mashayin giya, duk zunubi sai an tabbatar, fa'atarafu bi zambihim, sai ‘yan wuta sun tabbatar wallahi laihinsu ne, ba a ƙaga muku ba, ba a ƙara muku ba, kun ji ko? Na'am mun ji. To mi ya hana ku? Sai su yi jawabi a ce wannan uzuri ba a karɓar shi, babu karɓar uzuri. A nan duniya ne mutum ke da dama ya gyara irin aski wanda annabi ya haramta, dan zunubi bai da karamci wurin Allah, sabo sabo ne. Sai an tambaye su, sai su ce wallahi kada ja'ana nazir, wallahi masu wa'azi sun zo sun gaya muna in za a arme ba a kiɗe-kiɗe, ba a raye-raye, ba a hita tsirara, sun ce muna ana sa hijabi ne, saƙo ne daga gare ka Allah. Mun ka ce ƙarya suke, ba su taɓa ganin Allah ba, ba wani littahi, kawai su bari mu ci duniyarmu. Ashe gaske ne? Su zargi kansu, ce laukunna nasma'u au naqilu. ‘Yan wuta na tsine ma kansu tsakanka, ce inda a duniya muna da wayo ne, inda duniya mun saurara da ba mu shiga nan ba. Ce to ba kun tabbatar ba? Sai a ce ma Malik to ga waɗansu nan a tura su.
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين.
لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Kaga duniya in ana ce musu akwai kiyama, akwai karce kai masa'a kawai ba gaskiya ne ba. Wa ya taba zuwa ya dawo? Malam, ayoyi Allah na nuna mana bayan mutuwa akwai tsayuwa ga Allah. In hankali bai lalace ba, dole ya yarda da akwai haɗuwa da Allah. Ranar kiyama zai bayyana a gare su sakamakon zunubin da sun ka aikata. Ayar na nuna muna ba wani ɗan huta da zai shiga huta sai an tambaye sa, alam takun ayati tutla alaikum fa kuntum biha tukazzibun? Kun kasance masu ƙaryatar da ayoyinmu, ba kuna zagin malumman ba, ba kuna zagin malumai masu karantarwa ba, don ku hana mutane sauraren saƙon Allah, ku yi musu kazahi, ku canza musu suna, ku yi izgilinsu, ku maida su duk abin da kuke buƙata. To ga inin ya zo, sai su ba da sakamako amsa, rabba wa qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna, ce ya Allah, taɓewar mu ita ta rinjaye mu. Wai da kansu za su tabbatar da su taɓaɓɓu ne. Allah ya raba mu da taɓewa. Subhanallah. Sai Allah, taɓewar mu ita ce ta rinjaye mu, mun so mu bi maganar na kama da gaskiya, amma ba su bi ba bana. Inda da gaske sun so su bi mutanen ƙwarai, da sun canza mana. Dan adam Allah ya bashi zaɓi, ya bashi hankali. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Baka ganin hanya wadda akwai kuɗi a kanta da hanya da huta ce a kanta, ka bi hanyar huta da hankalinka. To haka ne ga hanyar aljanna rahama zalla ce, ga ta huta ka ce a'a kawai kawai dai. Allah ya baka hankali, saboda hankalin nan da ya baka to zai tambayar ka a ranar kiyama. Kana iya bambanta abun da yake sharri da alkhairi, to dole ka bambanta hanyar aljanna da ta huta, ka kauce ma hanyar azaba tun lokaci bai zo ba. Wanda za su shiga cikin waɗanda suke ce ya Allah galabat alaina shiqwatuna, taɓewar mu, hasarar mu, mu ita ce ta rinjaye mu, wa kunna qauman dhalin, mun kasance cikin mutane batattu. Haka za su yi ta maimaitawa, tunanin suke za a yi musu rangwame. Subhanallah. Rabbana akhrijna minha, sai su ce Allah, mun shiga mun gani, dama guda muke nema, a fitar da mu. Fa in udna, in hai mun ƙara bin saɓon wanda zai kamu a cikin wannan wuta, fa inna zalimu, to mun zalunci kanmu. Su tunanin suke akwai reto, kamar esai ne an kazo, sai an she kiyama kaga in sai ka gane a ashe gaskiya ne, to yanzu in ka komo sai ka gyara. Duk mai irin wanga tunani yana da sifa ta kahirrai, sai an she a gani, sai su nema ga Allah a hidda su, a maido su a duniya. Kaga tun wurin mutuwa aya ta nuna muna hatta iza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un. Tun wurin mutuwa ya nema a dawo da shi ya gyara, a ce ba zai yi ba. A cikin wuta ma yana neman a dawo da shi duniya, yanzu duk inda alkhairi yake sai ya shiga. A wata aya Allah ya ce wallahi ko mun dawo da su duniya za su koma cikin kahircinsu.
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Allah ya ce ko da an dawo da su a duniya za su koma gidan jiya, saboda makaryata ne. So nawa Allah ke kama mutum a nan duniya, mutum shi tsakaninsa da Allah ya san wanga kamu ne, yayi nadama, yayi nadama, in na samu lahiya ban ƙara komawa, sai Allah ya bashi lahiya ya koma. Mai irin wanga ko an maido shi a duniya ba ƙara koma zai yi ba. So nawa a rayuwarmu, wata cikin karuwanci shekara nawa Allah ke jarrabata da rashin lahiya mummuna, Ta yi nadama, ta yi nada, ta yi kuka kamar ta tuba, da an yi shekaru na lahiya sai ta manta ta koma.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Kaga wanda bai da rabo shi halinsa kenan. Duk lokacin da jarrabawa ta zo gare sa zai raki, yayi ta nuna in ya samu buɗi zai koma ga Allah. Da Allah ya jarrabe sa an yi masa sauƙi da sassauci sai ya koma, sai ya mance da alƙawulla, sai ya mance. Tun a duniya Allah na jarraba mutane. Duk hanyar zunubi akwai jarrabawa a cikinta. Kamu ne mana. Wani zai je sabon Allah ya wahala, ya yi ta istighfari, ya tuba, ya ce yanzu daga wanga shine ƙarshe. Da an jinkirta mai sai ya koma kuma. Mutane nawa ne ke mu'amalar riba, Allah ya nuna musu azabar riba tun a duniya. Banki ya talautar da su tun ba a je lahira ba. Ya yi kamar ya tuba ya bari, ashe dan talauci ne. Ya yi shekaru bai mu'amala da banki, da ya fara samun harkoki sun shigo sai ya koma. Alkawali ne mana. Za su ce ma Allah idan an dawo da su a duniya, to in sun ƙara maimaita wannan saɓo da ya kasu a cikin wuta, to yanzu a hukumta su da sunan azzalumai. Dama azzalumai ne. To me za a ba su amsa?
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Kawai za a ce musu kun shiru, ku rihe bakinku, ba mu son mu ƙara jin maganarku. Subhanallah. Hushin Allah ya tabbata a kansu, an zo ƙarshe. Allah ya hukumta musu da shiru. Duk abun da sun kai, wanga ya tsine ma wanga, babban su oga zai tashi ya ji ana ta la'antar shi, shedan babban ya tashi ya yi kiran duk 'yan huta, ya ce daga yanzu ga kowa ya ƙara zargi na, ba ku taɓa gani na ba. Wa ya taɓa ganin shi? To kawai ƙawata ma mutane ya yi rawa akwai daɗi, sai mutum ya ga haka ne. Daɗin mi ke ga rawa? Daɗin mi ke ga mutum mace ta ɗumka tuha, ta matse jiki, ta yi foto tana girgiza jiki, ta yaɗa a duniya? Daɗin mi ke ciki? Yanzu in mutum ya ci tuwo halal mai daɗi, baka jin daɗi, shi ake ce ma daɗi. To ka yi rawa ce yau mun shakata, tambayi ranka me ya shi. Ba wani daɗi. Shaiɗan zai fara yi musu rigima da tsinuwa, ya ce kun ga dai ni ban iya hidda ku, kuma kazalika. To kowa ya yi shiru. Mabiya ba iko ba ƙarhi, wanda kuma ya jayo su sun ka bisa shi ma bai da ƙarhi. Allah ya kare mu. Sai ɗan sai ya bari duka 'yan wuta sun shiga, yana cin abubuwan, shi ma ɗan wuta ne, ya yarda shi, ya yarda abun da ya roƙa ga Allah a jinkirta shi, a bashi tsawon rai zai yi ɓanna. Allah ya ce to gashi mun jinkirta ma, amma cikinsu akwai bayina masu saurare na wanda za su natsu su gane duniyan nan wa bin Allah kaɗai shine daɗinta. Allah ya sa mu ciki. Wallahi bin Allah shi kaɗai ne sirrin daɗin duniya. Duk abun da ba bin Allah ba malam ɓanna ne da wahala da nadama a ƙarshe.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم ما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Kaga shedan zai gayin gaskiya wadda ba ta unhwanin ko ɗaya daga cikinsu. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Bayan an hukumta 'yan wuta zalla ne cikin wuta, 'yan aljanna na can, Allah ka sa da mu, suna cikin jin daɗi da moriya, kowa ya ga masaukinsa. Allahu akbar. Shaidan sai ya tashi ya yi hutuba mummuna, ce kun ji dai Allah ya yi muku alkawali za ku zo nan, ya yi muku alkawalin mutuwa, ya yi muku alkawalin tashi bayan mutuwa, kuma alkawali na gaskiya. Ni ko na yi muku alkawalin cewa in an mutu shi kenan, na saba muku. Sai ya ce ya saba musu, ni na ce ku ci duniya, to ina duniya? Ni na ce muku ku sha, ku zaga, ku ci mutuncin, ku karye, ku danne, na saba muku. Wa ma kana li alaikum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li. Ba wani ƙarhi da na sa wurin janku, kawai kira ne na yi kun ka karɓa min. Shaidan ya taɓa ɗauka bulala? Ya taɓa tura mutane da bulala yana biye da su ya ce a zo shan giya? A ba da bulala. Duk inda ake sabon Allah, mutanen da zaka iske sun yi yawa akan mutanen da zaka iske wurin alkhairi. Yanzu wani yana nan kusa inda ake wa'azi ya damu, don me ake wa'azi? Sai radda zai yi nadama da a dawo da shi kusa da gidan shi ne masallacin, bai samu wannan. Wani in ba an gama wa'azi a unguwar shi ba, duk hankalinsa bai kwanta. Kai wani barin unguwar ma zai yi, sai an gama ya dawo. Ba yadda an ka iya, haka Allah ya kaddarta mai. Wani daga nesa in bai zo ma bai jin daɗi, saboda yana da rabo wurin Allah. Shaidan ya ce ban sa wani ƙarhi ba wurin kiran ku, kawai kira ne na yi na ƙawata muku abunda Allah ya haramta, fastajabtumu li, sai kun ka karɓa min. Mazinata na ganin zinan nan tahi zaman arme, saboda a hanyar zaman diraro, zaman kanta, za ta mallaki kuɗaɗe masu yawa wanda in namiji guda ne take ƙarƙashinsa bai iya yi mata shi. Sai ya ƙawata musu arme wahala ne, kawai zamna a ci duniya, shafa mai, ci yi ƙiba, wanga Alhaji ya gani ya turo, wanga ya tura, wanga ya biya mi tikti a inda cike so a je duniya a shakata a yi tsarfi. Waccan da take ɗakin arme tana ibada, kawai rishin wayo ne. Haka shaidan ke ƙawata musu. Shaidan ya ce to yanzu abun da nake so, dan na ji kuna zargi na ha, kun ga ɗai ban iya hidda ku nan, fala talumuni wa lumu anfusakum. Shaidan ya ce ga ku zarge ni, ku zargi kanku. Subhanallah. Haka Allah ya ce a hadisul qudusi, duk wanda ya tarda mummuna cikin littafinsa fala ya lumanna illa nafsa, ga ya zargi kowa. Allah ma ya ce a ga a zargi wani, ga ka ce shedan ne, tunda baka ga lokacin da ya kama hannu ya ce dole sai ka tahi. Ka zargi kanka tunda kana da hankali. Shaidan ya ƙawata ma, sai ka tunani da hankalinka, to in na yi menene sakamako? Akwai mutuwa, akwai azaba, akwai kaza, akwai kaza. Sai ka unhwani da hankalin nan naka, sai ka bar na shaidan ka bi na Allah. Waƙar da kake ganin baka iya barin wanga morso saboda yana shiga ranka, kawai shaidan ne. Wani shi bai taɓa sauraron waƙa ba kuma ya hika jin daɗi. Shaiɗan ne ya ƙawata ma wanga morso wanda bai ji shi ba bai yi rayuwa ba.
Da za a tambaye ka to mi a cikin shi na saƙo fassara, yaren da ake ma baka san shi ba. Karatun shedan ne kawai.
تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم.
Sarki.
فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
Sai da Allah ya rantsuwa ya ce walla na rance da kaina na aika annabawa zuwa ga al'ummomin da sun ka gabace ka, amma shaidan ya ƙawata musu rayuwa, ya lalata musu lahirarsu. Yau gashi shine majibincinsu wanda zai jagorance su a cikin huta, cikin bala'i, ya nuna musu sabon Allah nan in baka yi ba to baka more ba. Har mutum ya yi tunani wai wanda bai taɓa shan sigari ba namiji ne ba? Ai wanda ya sha sigari za a yi tunanin anya namiji ne? Shi ya kamata a tambaya anya namiji ne da bai iya daurewa ba ya bar shan huta. Huta ce fa, ƙone dukiyar Allah ce wadda Allah zai tambayar ka kadagon nan cikin mi ka kashe ta. Ba ka jin kunya ka ce ma Allah sigari, sigari ka sha? Sai Allah ya tambaye ka 20 kin nan amana ce, ina ka sata? Ba ka jin kunya ka ce wiwi naɗi guda ne ka amsa. Shaidan ya ƙawata musu. Qala khsa'u fiha, kun shuru, ku kama bakinku, wala tukallimun, gadda ku yi magana. To yanzu wuta ta cika da bala'i, za a ƙara mata zahi da musiba, mace zai iri-iri malam. Macijin da malam in ya bugi ɗan wuta ya sara, dahin zai iya shekara. Ɗan wuta na jin zahin a zuciyarsa. Ga kunama kuma suna da abinci lokaci zuwa lokaci. Wata irin ciyawa ce malam, ƙaya ce wadda in ɗan wuta ya tamna kai tsaye ƙayar za ta hitowa ga makoshi. Ba mutuwa, ba mutuwa. Ruwan ba su shiga, bai iya amayo su. Yana ƙoƙarin ya yi amai, hanji gaba ɗaya ya hito waje ya koma kuma.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
Abincin wuta Allah ya ce kaga dai bai fitar da yunwa kuma bai sa ƙiba. Bala'i ne zalla, babu alkhairi a ciki, saboda sun zaɓi wagga duniya da suke ciki, sun mance da duniyar da ta yi wagga duniyar gobe. Allah ya mallaka musu rayuwa shekaru ƙanƙana, 40, 30, 50, ba su yi amfani da waɗannan shekaru ba, ba su yi amfani da waɗannan dama ba. Suna neman wai yanzu a maida su, sun mance. Kawai idan ya sayi mota sai ga yanzu shi kenan shi babba ne, bai isa ba ya zo ya saurari wa'azi, bai isa ba a ce shi yana makaranta, saboda ƙauyanci ne, saboda ɗan matrikil, wani ɗan shirme, wani rubutu ya hana mutum aljanna, saboda kawai aiki, aiki, matsayi. An yi nomen ta chef, to ba ita ba hijabi. Bai dace ba a ce chef na lulluɓe da lulluɓe, tuhon ƙauyawa ne. Shi kenan rayuwar. Wurin mutuwa ga ta nan, chef ba lahiya, a sa syrup, a kira wanga dokta, sai wallah sai an yi evacuate. Miliyon nawa ne? Zuwa miliyan 10. Kuɗin da an ka tara ba a iya amfani da su hatta a duniya. Ba daɗi, azaba ce zalla. A yi evacuate a banza, ce to shi kenan rai ya yi halinsa. Kun ba a aika komi a lahira ba, kariyar duka gaba ɗaya sabon Allah ne. A je mission ba hijabi, a sa kwalliya, a fesa turare, ga sunnar Manzon Allah dama, ita ko rayuwar ta hauni ba ita ba sauraron addinin Allah. Sai zagin masu karantarwa, masu gayin gaskiyan nan, sai zagin su da cin mutuncin su da cin zarafin su da damuwa da haka an ka rayu. To ga huta za a yi ta nadama.
Inda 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 mun yi kaza, inda a duniya kaɗai yake unhwanin bawa.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم.
Akbar.
فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
‘Yan wuta lahira gaskiya zalla za su faɗa, tunanin suke in an gai gaskiya za a tausaya musu. Ba su tausaya ma kansu nan, saboda gaskiya ta zo musu sun ƙaryatar da ita. ‘Yan aljanna za su yi kiran ‘yan wuta su ce mu ga mu aljanna, duk abin da Allah ya muna alkawali wallahi mun same shi tabbat. To ya labarinku kuma haka ne abin da an kai alkawali ga waɗanda sun kai sabo? Allah ce gaskiya ne mun tarda shi. Wani mai kira zai kira ya ce tsinuwa ta tabbata ga waɗanda sun ka zalunci kansu. To Allah Maɗaukakin sarki zai ce su yi shuru, qala khsa'u fiha wala tukallimun. To menene laihinsu? Allah ta'ala ya ce innahu kana fariqun.
إنه كان فريق من عبادي
Akbar.
يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Allah ya ce a can duniya innahu kana fariqun min ibadi, wani ɓangare, wani sashe daga cikin bayi na muminai duniya sun kasance kullum kuna ganin su daga azumi sai zuwa masallaci sai saka hijabi ta rihe jikinta, tuna Allah ka gafarta muna, ka yi muna rahama. Sai kun ka kama su abun wasa, kun ka kama su abun isgili. Mutum ya huce da suturar da annabi ya ce a sa don kare na manzon Allah ka ce wandon kanansa ya sa. Kawai laihinta ta sa hijabi, don mi take saka hijabi ta zo wurin aiki? A sa ta tsaka, a yi reunion saboda ita. Ba mu yarda da hijabi, service mu namu ne sai furnu. Kaga mutum da geme ce wai bunsuru ne, shi ne ayarwa wanda Annabi Muhammad alaihi surasa shi ya yi umarni, innahu kana fariqun min ibadi, ya kasance wani ɓangare daga cikin bayina a duniya muminai, ya kuluna rabbana amanna, suna cewa Allah mun yi imani, faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Haka sun ka rayu, su ne mabiyan Allah, sun yi imani, suna neman gafarar Allah, suna neman rahamar Allah, kullum haka suke. Sai sun kai musu yaya.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Kaga Allah da kansa ke ba da labari izgilin da makiyan Allah ke yi ma, to Allah zai maimaita musu ya tuna musu wannan. Ce mai hijabi, i hankuri da zahi, lulluɓe jikinci, ko da ce huce an ce malam ka bar banza, i kamar ɓaci ji ba. Alƙawalin ci aljanna ne, Allah zai rama miki. ‘Yan wuta da sun ka zage, Allah zai ce bayina kun kama su abun izgili da abun wasa, to ga su can cikin ni'imata.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
A ranar kiyama Allah ya ce muminai su ma za su mai da martani. Allahu akbar. Dariyar da an kai musu a nan duniya, in mutum na huce saboda kawai ya bi Allah, laihinka kenan, baka sace su ba, ba su bin ka bashi haka kawai dan ka ce amantu billah. Aka ce gashi nan, wai yaro ƙarami ya lalace, wai ko fada bai zuwa. Yanzu fada wajibi ne?
Wai ba a zagin mutu a ce ya bar zuwa masallaci, a kawai rayuwar shi ce mana, zakuwa zai yi a après. Amma kawai laihinta tasa kullum cikin hijabi, ni ban ma taba ganin huskarta ba. Wa ya ce ci ga huskarta? Da ya ce wallahi unguwa guda muke, ban san wallahi matar wani, ban taba ganin huskarta. Matarka ce? Kai dan matarka na sake, ita ma tashi ta hita sake. Laihin muminai kenan, kawai sun yi imani. Kana lakwal baka shigowa ça va collègue, sai ai ma gashi na wai wai Ustaz, oui, c'est notre Ustaz. Ba wai jin daɗi ba, a suna ƙiyayya, ka dame su a post, kai kaɗai ne, wai wai haram. Duk kuɗin da mun ka kama ce no no bai ba, ba mun gaya muku ba, bai so, wai shi ɗan aljanna. Kawai laihinka ka ce ba ka so, to bai so, biyan shi kaɗai yake so. Ku yi tarakar shi mana, ku ba kuna maraba da haram ba, ku je ku ci haram, za ku haɗu da Allah. To sunna ce, duk wanda ya kama Allah sai an jarrabe shi, sai an jarrabe shi. Wallahi da ka kama gaskiya sai ka ji maganganu iri-iri. Za ka zamna da geto unguwa 24 sur 24, ka shiga da duk budurwa da matan arme, ba mai zagin ka a unguwa. Kana roshe geton ka maida shi sunna, ha to ka jayo mu kanka. Wani haka ƙauye ɗan shi bandi, ƙwaya, music, ƙwace, ba uban da ya taɓa zakuwa ya ce ɗanka ya ɓaci, sai radda ɗan ya koma musulmi ya kama sunna. Latti za su babu ma wallahi ɗanka mun ga ya ce ɗana ya lalace yanzu da ya fara sallah, yanzu da ya kama sunnar Manzon Allah. Ashe ku maciya ne, da ɗana ku ke zagin shi a cikin unguwa, bai da aikin komi illa shaye-shaye. Allah ya kawo mini shi akan hanyar Allah, ku ce ya lalace. Da ka kama gaskiya shi ke sai an yi malakabi iri-iri. Mutanen Allah suna haɗuwa da jarraba cikin service malam, saboda yawancin mutane fasikai ne. Da mai gaskiya zo hucewa ta kushir kushir, ga masu wa'azi na su yanzu za ta ce haram ne, ita komi haram ne. Malama san da zuwa. Muna ɗan tsegumi ne da ce muke, ku yi ɗan tsegumin har ku haɗu da Allah. Wai ɗan tsegumi. Allah ya kare. Haka rayuwa take, in ka kama Allah sai ka haɗu da jarrabawa. Ga haram nan, ka cinci kuɗi ka kai wurin da Allah ya ce a nemi a yi cigiya. Wa ya ɓadda miliyan 5 na ce kai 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 kai, haka Allah ya ce rabonka Allah ya kama. Rabon shi ne? Ba rabon shi ne ba mana. Kamar yawancin mutane ba su son bin Allah ne, dan shi a ranar kiyama Allah zai gaya musu, bayin nan nawa, fattakhastumuhum sikhriyan, kun kama su abun wasa da izgili, hatta an saukum an zikiri, sai da wannan izgili da kuke musu yammantar da ku haɗuwa da ni, yammantar da ku ambatona, kun mance saboda kullum baku da aiki sai zagin su kawai dan sun kama Allah. Ubangiji subhanahu wataala ba wanda ya kai Allah bayyana gaskiya. Wa kuntum minhum tadhakun, kun kasance a duniya kuna dariyarsu. To Allah ta'ala ya ce waɗannan bayi da kuke izgili, ba ƙauya kullum ɗan cikin zane baki, ga ba ƙauya nan ta ce da Allah da waɗannan abubuwa zahiya yawa, wai mijinta, wai mijinta ne ya kai da Allah miji sai san abun da yake yi ne. Ban gaya ma mijina, ban tambayi wani izini miji za a ta hito mu tai ba. Sakaran mace haka take, wadda ba ta son ta shiga aljanna, ita babu ruwanta da miji ya ba da izini ko ya a'a, ba a tambayar izini. To wadda take mumina ta ce ban gaya ma mijina, ce wani miji ai ga hito. Allah ta'ala ya ce inni jazaituhumul yawma.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Allah ya ce to yau ni ko na saka musu Bima sabaru. In muna son mu samu wannan sakamako, sai mun yi hankuri. Hankuri da abun da za mu ji, hankuri da abu. Wallahi in ka kama gaskiya cikin ma'aikatarka, a kasuwarka, a gidanku, sai an girgiza ka. Dan shi Allah ya kawo sabur, bima sabaru annahum humul faizun. Za ka yi kuka a service, kai mama wai mi kai ma waɗanga mutane duk sun kyamace ka, wallahi dan gaskiya ka kawai ce. Kai ta hankuri. Allah ya ce ni ko na saka musu bisa hankurin da sun kai, sun kama hanya ta haramta shigo su ce a maida ta ba ta mu ce ba, ga kaza ce a ban hita babu hijabi, ban hita mijina bai bani izini ba, to ta hisa karam hita cikin gurufin macin mu. Mu ba mu aiki da waɗannan waɗanda miji ke goye da su. Mu nan ga duka mun hi karhin mazan mu, in ci na shiga ci shiga. Haka suke sake. To waɗannan waɗanda sun kabi Allah bisa hankuri su ne masu rabo. Allah ka samu cikin masu rabo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.